Ko jiya mun yi meeting na North West.
Arewa maso yamma.
Abu da sai muna hiddo abubuwan da Tinubu ya ma wurin. Kaga misali, yanzu har yanzu mutane ba su magana AKK, layin gas da ake $4.5 billion ne wani.
Daga ina zuwa ina ake shi?
Daga wanda zai kai har Kano zuwa can inda zuwa wajen su Port Harcourt ne. Yana nan ana yi. Ga hanyar nan ana maganar wancan, kullum ana maganar South South wannan da ake daga Lagos zuwa Calabar. Ga wanda daga Sokoto zuwa Badagry. Ita ma duk girman su ɗaya. Ana dual carriageway, ana kuma dam dam kan hanya. Saboda haka shi ma kamar yadda aka yi wancan na kudun nan, shi ma gane daga Sokoto zuwa Badagry, wanda South West kenan, wanda ya ratsa daga Sokoto, Kebbi har zuwa Badagry. Wuri ne wanda shi ma jama'a ba su magana shi. In ka bi hanyoyin da aka cikin abin nan North West, ga ta Katsina Kano ana yi, ga ta Kaduna Abuja har zuwa Kano, akwai kuma Zaria Funtuwa da zuwa Gusau, duk suna ana yi. Yadda muke bi muna ganin abin da ke faruwa a Katsina, lalle mun yi sa'a ko bai ba da kunya ba. Kuma yana ƙoƙarin sa. Duk ko mutum ne da na sani tun kafin ya zama gwamna, tun ma Masari bai zama gwamna ba, muna siyasa tare. A lokacin nan shi muke so zama chairman na party, muna tare a group namu. A President Buhari ya kira ni, ya kira Masari, muka haɗa kai, na janye na bar Masari neman gwamna. Sannan Dikko shi muka sa gaba zama chairman na party. Kuma aka ce a ya janye bar ma Dr. Mustapha, kuma ya bar ma Dr. Mustapha, shi ya koma national. So nasu duk shekaru da yawa tun muna siyasa ƙasa ƙasa muka zo sama. Saboda haka ina iya zama mai tabbatar zuwa cewa mutumin kirki ne. Na san halayen shi, na yi gwagwarmaya, na yi tarayya da shi da daɗewa. Kuma na san yana da ilimi, yana da hangen nesa, yana da abin da ake nema na shugaba ya zama yana da shi.
Ganin an yi gangamin yaƙin neman zaɓe, ku kanku kun ba da tabbaci kamar yadda kake faɗin halayensa. Kawo yanzu ku meye wanda za ku iya tabbatawa wanda ya yi na ci gaban jihar Katsina wanda ya taimaki al'umma?
Ai ga su nan barci, in ka ce zan za mu yi magana wannan program na gaba ɗaya zan magana a kan shi. In ka duba wajen ilimi, Dikko ya yi ƙoƙari, kusan duk primary school da suka lalace an gyaggyara su. Kuma ga an ƙara makarantu a ko'ina, an sa makarantu isassu, azuzuwa isassu a wajen ilimi kenan. Wanda kusan duk arewa muna baya a wajen ilimi. Saboda haka ya ba da ƙoƙari lallai ya ɗaga ilimi a Katsina, a ci gaba da ilimi na zamani da na addini. Na biyu, yana gina hanyoyi, kuma yana fuskantar ƙalubalen rashin wuta a Katsina. Na ga har suna cewa sun janye daga kamfanin KEDCO, za su yi nasu na kansu wanda ana amfani da sola da sauransu. So ga alama Katsina lallai za ta zama, in ya ƙara shekara 4 nan gaba, Katsina za ta hito hili a hili, za ta samu ƙaruwa ta kowace hanya ko ta wani fanni na rayuwa.
Za ku ƙara ba da goyon baya shekara 4 ya ƙara Bayan wannan?
Ƙwarai da gaske. Da yardar Allah.
Me yasa?
A saboda na ga yana aikin kirki. Yana abin da ya kamata, yana taimakon jama'a. Mu kuma manya da muka daɗe muna yana tuntuɓar mu akai akai. Za ga zai kira mu dukkan mu je, ina shekara 80 zan je Katsina saboda Dikko. Amma an bacci me zan tashi in je har Katsina, in shiga mota ko in shiga jirgi in je Katsina? Saboda yake mutunta mutane, muna ba shi haɗin kai, kuma za mu ci gaba da ba shi haɗin kai. Muna kuma yana abin da jama'a ke zai kamata a yi ma jama'a.
Ɓangaren tsaro wani ɓangare ne da ya dama al'umma, musamman arewa maso yammacin Najeriya. Shi ya za ka bayyana irin yadda ya tunkari wannan matsala a lokacin da ya kama madafun iko?
To, da hawan shi dai ya tsaya ya tunani kamar yadda mai ilimi zai yi, ya fahimci abin da ke faruwa, ya ga wace hanyoyi zai bi, ya yi da abubuwan da ya kamata ya yi. Har sabo wani abu sabo ƙirƙiro wanda ba a taɓa yin shi ba. Yadda za a yi a training mutane at local level su fuskanci wannan 'yan abin nan.
Wannan matasa community wanda ya ɗauka kenan masu ba da tsaro a yankunan su.
Eh, wanda kuma kowace local government suna kamar 'yan abin ne a local, an ɗauka mutane 'yan local government su yi aiki su kare local government nasu.
Ganin ka daɗe kan harkar shugabanci da siyasa a Najeriya, waɗanne matakai ne kake ga ya kamata a ɗauka wanda za su iya zama gyara wajen ci gaban shugabanci da kuma ci gaban al'umma a jihar Katsina?
To ai wannan abu ne, ka san ba za mu kalli Katsina kawai ba, mu kalli Najeriya gaba ɗaya, mu kalli North West gaba ɗaya. Irin wanda ya kamata mu haɗa kanmu mai komi da abin da ya kamata mu duk gyare-gyaren da za a yi. In ba haka ka biyo shi ba, sai zama ka yi ɗan ƙaramin island cikin ƙasa mai yawa, ka yi da ɗan wuri kaɗan, ka kawo gyare-gyare. Kamata duk gyare-gyaren da ake irin waɗannan wanda ya shafi jama'a da arzikinsu, da kamar misali wuri ne na manoma, kamata ya Katsina ta haɗa kai da Kano da Kaduna da Zamfara da Sokoto, duk abin da za su yi gaba ɗaya. In ma research za su yi research, su yi bincike, su ga me ya kamata a yi gaba ɗaya, sai a riƙa yi gaba ɗaya.
Ya kake ganin yanayin siyasar 2027 mai zuwa, musamman ma a Najeriya baki ɗaya ma, ba jihar Katsina ba?
To ai abu ne wanda ana cikin shi, shi yasa na gaya maka komai za mu riƙa kula da sauran maƙwabtanmu, mu riƙa yi tare, mu riƙa haɗa kai, mu riƙa neman kanmu gyara gaba ɗaya. Siyasar Najeriya siyasa ce wanda dai na farko dai kaga soja ba su iya dawowa Najeriya, zai wahala, an daɗe ba a mulkin soja ba. So kaga an aje soja guda, an fara siyasa ta kirki, sai mu kawo gyare-gyare na siyasa, jam'iyya ta zama tana da haƙƙi, tana da ƙarfi, tana kawo gyare-gyare, tana kawo manufa iri-iri wanda ya kamata 'yan siyasa wanda za su shiga zaɓe su riƙa bi.
A jihar Katsina ka bayyana irin matakan da gwamna ya bi wajen ciyar da jiha gaba wajen ɓangarori daban-daban tun da ya kama madafun iko. So amma akwai wani ɓangare kuma za ka ga akwai waɗanda suke ganin ko kuma suke cewa bai cancanta ba, ya kamata in ya gama wannan kawai ya sauka wani ya zo. Suna ganin kan bai dace ba.
Kamar me?
Gaba ɗaya ma suna ganin mulkin shi, kamar 'yan adawa suna ganin mulkin shi bai kamata ba ya
Ai baka sani, ai unfortunately shi mulki ko ya zo da nashi. Shi yasa kana iya samu ka riƙa kamantawa, ka riƙa lura me aka lokaci kaza, me aka lokaci kaza. Sai za ka gane akwai gyara, in akwai improvement za ka gani, in babu za ka gani. Amma definitely ai gani ta gyaru, ta fi da. Ba ina cewa wanda suka yi baya ba su kirki ba sai, amma kuma shi ya zo ya samu wasu abubuwa da ya samu falala wata ta su, misali kila kowa samun kuɗi. Amma samun kuɗin ya yi direction nasu inda kuma ya kamata a sa kuɗaɗen nan.
To kana ganin siyasa ba za ta yi tasiri ba a jihar Katsina saboda salon shugabancin sa kenan?
Eh, ba za ta tasiri ba.
Adawa ba za ta yi tasiri ba kenan?
Ai ban ce ba za ta tasiri ba, ai ana son adawa. Shi dan adawa ba illa ba ne. Dan adawa zai sa ka kawo gyara. Zai gaya maka na ka kuskure kaza, ko ƙarya ke ko da gaskiya. In dai ma ce ya ma ƙarya, sai ka bincika ga gaskiyar shi. In ka gane ƙarya da sai in ka in kuma gaskiya, sai ka nemi yadda za ka gyara. To adawa ba abu ne ban na ƙi, amma dan yana kawo maka gyara. Ni da mutum shi zaɓe da 90% gwamnati da 55 60, wai 50 60 40.
Zuwa 40 zuwa 60?
Zuwa 60.
Me yasa?
Saboda kana so ɗan adawan nan ya taimaka maka, ya gyara maka. In baka tafiya daidai, ce maka baka daidai ba, kuma ka saurara ka ji. Amma babu gaba, sai ka ta abin da ka damu.
A kwanakin baya kun je Katsina kun yi gangamin sake wato ba Tinubu dama da shi gwamnan Katsina su tsaya ƙara wa'adi karo na biyu a jam'iyyar ku ta APC. Ya kuka kalli yadda mutane suka karɓe ku lokacin?
To ai ka gani da ɗanka. Mun je ana murna, ana mana taɓi, mun tashi mun magana, kuma an nuna lalle abin da lalle mu ne shugabannin Katsina. A Katsina ɗin nan duk kansiloli 361 da APC suke. Ciyamomin local government na mulki 34 a APC suke. Na party da APC ne. Members House of 15 da APC ne. Sanatoci uku da APC ne. Saboda haka 100% Katsina APC ce. Wannan kuma yana alaƙa da yadda da kuke ba da shugabanci a Katsina.
To amma kamar in muka koma ɓangaren Bola Ahmed Tinubu, wasu na ganin kamar bai kamata ku ƙara tsaida shi ba, saboda wasu na cewa ai Katsina babu abin da za a nuna wanda ya yi.
A'a. Ko jiya mun yi meeting na North West.
Arewa maso yamma.
Abu da sai muna hiddo abubuwan da Tinubu ya ma wurin. Kaga misali yanzu har yanzu mutane ba su magana AKK layin gas da ake.
Layin dogo na layin jirgi, hanyar jirgi?
A ba dogo, AKK line 5 na gas.
To.
Wanda ake $4.5 billion ne wani.
Daga ina zuwa ina ake shi?
Daga wanda zai kai har Kano zuwa can inda zuwa wajen su Port Harcourt ne ko? Yana nan ana yi. Ga hanyar nan ana maganar wancan, kullum ana maganar South South wannan da ake daga Lagos zuwa Calabar. Ga wanda daga Sokoto zuwa Badagry. Ita ma duk girman su ɗaya. Kuma ana dual carriageway, ana kuma dam dam kan hanya.
Saboda haka shi ma kamar yadda aka yi wancan na kudun nan, shi ma gane daga Sokoto zuwa Badagry, wanda South West kenan, wanda ya ratsa daga Sokoto, Kebbi har zuwa Badagry. Wuri ne wanda shi ma jama'a ba su magana shi. In ka bi hanyoyin da aka cikin abin nan North West, ga ta Katsina Kano ana yi, ga ta Kaduna Abuja har zuwa Kano, akwai kuma Zaria Funtuwa da zuwa Gusau, duk suna ana yi.
Ƙarshe, me za ka ce wa al'ummar jihar Katsina?
To, al'ummar jihar Katsina, muna tare da ku tuntuni, ba mu cuce ku ba, kuma kullum muna kula da abin da ke damun ku, saboda ba za mu kawo shugabanci na banza ba. In Allah ya yarda, abin da zai muku daidai shi za mu zaɓa muku, kuma shi za mu yi tare da ku.
DW Hausa, Hausa, Hausa.